هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda yake cikin hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa yake ƙaddara mana rayuwa, muka sake saduwa a cikin wannan fili a daidai wannan lokaci wadda za mu yi ci gaba da karatu insha Allahu ta'ala, ko darasi akan abin da ya shafi a musulmi, alaƙar musulmi da rayuwa ko kuma da Alƙur'ani mai girma. Alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma. Wato muna tattaunawa akan ɗauko ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala mu kamanta su da rayuwarmu da kuma abun da muke ciki a yau da kuma abubuwan da yake gudana a doron ƙasa muke ganinsa. Mu auna mu ga abun da yake shine daidai kuma shi ya kamata mu bi domin mu bi. Mu kuma duba mu ga abun da ba daidai ba domin mu nisanta. Muna fatan Allah ya ba mu ikon nisanta. A kasancewar a yau da lura da irin rayuwar da muke ciki a yau, lallai za mu karkata ne da maganarmu zuwa ga wato abubuwa da suke faruwa na fitintinu da kuma musulmi ya shirya wa fitintinu ta hanyar riƙo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bin abun da ya dace. A darasin da ya gabata an yi maganganu kusan akan inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yayi kama da wannan maudu'i da za mu yi magana a yau. To amma tattaunawan tana da matuƙar faɗi kuma sannan maudu'i ne mai faɗi, shi yasa ya kamata mutane musulmai su lura da kansu a lokacin fitan, su lazimci abun da yake shine al'asul fi dinihim, to shine kitabullah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mutane su zamanto sun lazimci littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani: ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin. Babu wani abu da zai faru ya auku na daga musiba ko a doron ƙasa ko a cikin kanku. Cuta ne a kanku ne, iyalanku ne, zuriyanku ne, iyayenku ne, dukiyoyinku ne. Duk abun da zai faru na musiba akan ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa ko wa'innan abubuwa gaba ɗayansu, to yakan faru ne, ba zai faru ba illa da izinin Allah, da sanin Allah. Allah ya san hakan zai faru kuma yana nan rubuce, ma asaba min musibatin illa bi iznillah a wata aya.
Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin, face yana nan rubuce cikin lauhil mahfuz. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta shi tuntunin, yana nan fil azal, lokaci ne kawai idan yayi abu kaza zai faru, don a jarraba ku, a jarraba imanin ku, a ga yadda za ku yi. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wa'innan abubuwa domin mu'minai su mai da hankali. Dukkan masa'ib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tabbatar da mu'jizarsa da Allah subhanahu wata'ala yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutane za a yi fitintinu, za a yi musibu, za a yi komai da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fitan ka qita'il laylil muzlim, fitintinu za su zo wani bayan wani, wata bayan wata, kai ka ce yankin dare ne mai duhu, haka fitintinu za su zo. Ma'ana fitina idan ta zo sai ya zamanto mutum yana lalube ina hanyar gaskiya take ya bi, ina abun yi ya yi, me ya kamata a bari ya bari, zai kasa ganewa da kansa. Ma'ana ka qita'il laylil muzlim, mu'mini da kansa zai rinka bincike, kamar yadda mutum a cikin duhun dare zai rinka laluben abun da ya ajiye a cikin ɗaki, yana lalube bai san inda ya ajiye ba, ko kuma mutum zai rinka laluben ƙofa idan yana so ya fita a cikin duhun dare. To haka nan musiba, fitan za su zo a ƙarshen zamani, haka za su zo. Fitan ka qita'il laylil muzlim, kai ka ce dare ne mai duhu, haka mutum zai wayi gari a rayuwarsa ta duniya. Wannan ya zo ya gaya ma kaza, an jima wani ya gaya ma saɓanin wannan, wancan ya gaya ma wancan, wancan ya gaya ma wancan. Masu jin labarai, ka buɗe labari ka ji wancan, ka buɗe labari ka ji wancan. Ka qita'il laylil muzlim. Kuma fitintinun za su yi yawa wata bayan wata, kuma wacce ta zo, wacce za ta biyo bayan ta tafi wadda ta wuce, wacce za ta biyo bayan ta tafi wacce ta wuce. Babu wata musiba ko fitina da za ta zo illa wadda take biye da ita tafi ta tsanani. Wannan musibu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za su faru, har za a wayi gari fitan za su sa mutane, mu'mini zai ga fitina ya ce hadhihi muhlikati, wannan ita ce za ta halakar da ni, kai ba zan tsira ba yanzu kam, abun ya zo ƙarshe, ya ƙure, kowa ma ya tafi, wane ma ya rasu, a ce maka wane ma ya rasu, wane ma an kashe shi a wannan fitinan, wane ma ya faru a wancan kaza, su wane ma sun tafi, su wane ma sun bar duniya. To har sai mu'mini ya soma cewa hadhihi muhlikati, hadhihi muhlikati, wannan ita ce ni ma za ta gama da ni, wannan ita ce ni ma za ta gama da ni, saboda bala'i da musiba. Sannan in ta yaye ya ga bai mutu ba, bai tafi ba, ba a gama da shi ba, bai kamu ba, to wata kuma sai ta zo ha yanzu, har sai ya waye gari yana cewa hadhihi muhlikati, hadhihi muhlikati. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, ya ba da labari hakan zai faru. Don haka wa ma asabakum min musibatin, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Babu wata musiba da za ta faru ko a doron ƙasa ko a karan kanku face tuni Allah subhanahu wata'ala ya riga tabbatar da ita a cikin littafi ko a cikin lauhil mahfuz tun kafin faruwanta. Yana nan, Allah ya san da haka zai faru, lokacin ta in yi dole za ta faru. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Don Allah ya halakar da wanda zai halakar, ko kuma shi mutum din wanda zai halaka ya halaka a bisa hujja, wanda kuma zai rayu ya tsira ya tsira a bisa hujja, ya riƙe tafarki mai kyau. Don haka musibu suka zuwa daban-daban daban-daban domin bayi suna tsintan kansu cikin wani irin yanayi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya yi magana akan fitan, fitintinu, lokacin zuwan fitintinu, zamanul fitan wal mihan. To zamani ne na tashin hankali, zamani ne na yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Mutum zai wayi gari da safe yana mu'mini, kafin la'asar yammaci ya zama kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Mutum zai wayi zai ini yana mu'mini, ya ini da yamma ana ganin sa mu'mini ne, kafin gobe da safe ya zama kafiri. Allah ya kiyaye mu. Saboda yawan fitintinu da bala'i. Wani zai zama kafiri ne dalilin kalmomin da ya amfani da su lokacin da fitintinu suka zo.
Shi yasa Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ya ce ita fitina da musiba idza aqbalat ashkalat wa ashbahat. Idan fitina da musiba suka fiskanto, idza aqbalat, lokacin da suka fiskanto al'umma, to ashkalat wa ashbahat, sai ta rudar da mutane, kuma sannan za ta yi kama da shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, shin mu bi ne ko kar mu bi. Duk lokacin da fitina ko musiba ta tinkaro jama'a, haka take zuwa musu, musamman a ayyamul mihan, a zamani na tashin hankali da bala'i irin namu na zamanin nan da muke ciki yanzu. Idan ta fiskanto, to za ta rudar da duk wani wanda yake tunanin, wato zai yi tunani sai ya ruɗe, ya samu kansa cikin ruɗani da ɗimuwa da tunanin me ya kamata ya yi sai ya kasa. Idza aqbalat ashkalat wa ashbahat, rasa yadda za a yi. Saboda haka idan ta shigo cikin jama'a da yawa, wasu sai su karɓa, wasu sai su riƙe, wasu su faɗa cikinta, wasu su tsaya wajen ba da gudunmawar yaɗa ta, wasu su tsaya wajen ƙoƙarin aiwatar da ita, wasu su yi dumu-dumu a cikinta. Wani sa'i fitina takan fara da kalma, ta zama fitina mai halakar da jama'a. Da kalma ɗaya za ta fara. Wani yana cewa ara tahta rimadi wa mai dinarun wa akhsha an yakuna laha diramun fa inna an-nara bil udaini tuzka wa inna al-harba awwaluha kalamun. To haka ma fitan suma a ayyamul fitan musamman. A ayyamul fitan fitina takan fara ne bi kalima, da kalma. Don haka ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Sai dai kawai menene maganin musiba? Me mutane ya kamata su yi domin tsira daga fitintinu da musibu da mihan? Domin magabata duka sun samu kansu cikin irin mihan. Ayyamul mihan ta wurga akan abuna karnoni, alqurunul fadila, generations wanda suka fi kowanne daraja da ɗaukaka, su ma sun wulga da mihan da fitan, sun sha wahala, sun sha fama. Manya-manyan maluma mahaddata alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, dawawinul ilm, wanda su suka wallafa ilimin da ake karantawa yanzu ila yawmil qiyamati insha Allah, ilimin su ake karantawa. Ko rubutu za ka yi sai ka ɗosano daga hasken su, ba za ka iya rubutu kai kaɗai yanzu kai wani abun nan ba, sai a ce ma kai dakata. To amma su ma sun wulga da mihan da fitan, kowane zamani da irin fitinar da ake jarraba shi da irin musibar da take zuwa masa. Don haka Shekul Islam rahimahullahu ta'ala da ya faɗi cewa idza aqbalat ashkalat wa ashbahat, sannan sai ce wa idza adbarat, fitina idan ta zo aka rudu aka shiga ciki ta halakar da wanda za ta halakar, mai halaka ya halaka, mai tsira ya tsira, wanda kuma ya mutu a cikinta ya mutu. Wani zai mutu a cikinta ya mutu kafiran, nas'alullah salamata wal afiya. Wani zai mutu a cikin fitina ya mutu fasikan, zai mutu yana fasiki, nas'alullah salamata wal afiya. Wani zai mutu a cikinta ya mutu wa huwa barrun, yana mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, litakuna lahu kaffara, don fitina ta zamanto kaffara gare shi. Wani zai mutu a cikinta yana mai ingiza wutarta, domin ya zamanto ya mutu zaliman, yana mai azzaluntan kansa. Wannan su ne abubuwan da za su faru a fitan a koda yaushe idan ta zo. Shine Shekul Islam rahimahullahu ta'ala ya ce wa idza adbarat, a lokacin da duk aka samu wannan bala'i da masu mutuwa suka mutu, masu tsira Allah ya tsirar da su, masu rauni suka raunu, masu galabaita suka galabaita, masu rashin rasa dukiyarsu suka rasa, masu rasa yan uwansu, masu kaza kaza, duk idan ya faru bayan fitinan ta yaye kuma Allah ya yaye ta, ta ba da baya. Idza adbarat tabayyanat, lokacin da ta ba da baya, ta bawa jama'a baya, ta fita daga cikinsu, ta bayyana, a lokacin ne za ta fito fili ta bayyana wa mutane gaskiyar al'amari. A lokacin ne ta bayyana, sai mutane bayan ta ba su baya ta tafi, sai mutane su gano cewa ashe abu kazan nan kaza ne, ashe da kaza aka yi, ashe da ba a yi kaza ba, ashe da suwa ne ba su shiga ba, ashe da suwa ne sun shiga, ashe suwa ne da aka kashe su bai dace a kashe su ba, ashe suwa ne da suka mutu bai dace su mutu ba, ashe kaza. Duk wannan ba da idbaril fitan wal musiba wal masa'ib ake samun irin wa'innan abubuwa ɗin.
Saboda haka abun da yake Alƙur'ani yake koyar da mu, yake kuma tabbatar mana, shine ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Amma to menene maganin masa'ib da fitan irin wannan? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar al'ummarsa ba, shine lazimtar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifat al-Yamani, sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansan tambayoyi. Sannan daga ƙarshe da yake tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya samu kansa cikin ayyamul fitan, ko kuma in ya samu kansa a cikin lokacin da al'umma za a samu rudani, ba su ma da shugaba tsayayye mai umarni a bi ko ya hana a hannu, yaya shi ya kamata ya yi? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce da lazimtan imamul muslimin, ce idan bai yiwu ba fa, ya ce masa to ya lazimci littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ayyamul fitan wal mihan ana buƙatar lazimtan gida da ƙarancin magana, domin mutum zai fada cikin halaka dalilin maganganun da yake yi. Inda ayyamul mihan wal fitan ne, kwanaki ne na taƙaita magana, kwanaki ne wanda ba a son a yawaita surutu, musamman akan abun da yake gudana. Amma a zamaninmu na yau za ka ga muna da kafofin sadarwa daban-daban. Akwai irin su Facebook ina, irin su YouTube, irin su wane ne wane ne, duk mutane suna amfani da su. Maimakon yada alkhairi sai ka ga musulmai suna yada sharri. Idan musiba aka yi tsammaninta ko kuma aka kirkiro ta da gangan babu ita aka jefa ta, sai ga musulmai suna ta yayata wa junansu. Wannan ma ya tura wa wancan, wancan ma ya tura wa wancan, ko ta hanyar text message da ake ta hanyoyin wayoyi. Abun da ba gaskiya ba, abun da ba tabbas, abun da ba a san gaskiyarsa ba, wataƙila ba a san daga ina ya fito ba, ƙila ma daga maƙiya addinin Allah ne. Sai a yaɗa, sai mutane su ci gaba da yaɗa, musulmai sai su taimake su wajen yaɗa shi ga 'yan uwansu musulmai, suna firgita 'yan uwansu, suna razana 'yan uwansu, suna jefa su cikin bala'i, suna faɗawa cikin halin da za su iya cutar da kansu tun cuta ba ta zo ba. Wannan shine musiba. Sakamakon a ce a madadin a ce al'umma sun lizimci Allah, sun lizimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun lizimci gida, sai ka ga an lizimci Facebook, an lizimci yin text, an lizimci yin waya a lokacin da ake cikin musiba. Za a iya ba da bayani, wani ya turo wa mutum cewa wai an ce za a mutu yau da daddare. To in an ce za a mutu, sai aka ce mu rinka yin wayoyi muna watsa labarai, muna faɗin abin da ba tabbas. In sa'a ce da gaske mutuwa za a yi, me ya kamata mutuwa ta same mu muna yi? Ya kamata mutuwa ta same mu muna ibada. Ya kamata mutuwa ta same mu muna neman yardar Allah. Da aka ce ma za ka mutu yau da daddare, ai wannan an rage ma ayyuka da yawa ne, da baka san ran da za ka mutu ba. Sai yanzu aka ce ma za ka mutu yau da daddare, ba sai ka rubuta sunayen wanda suke bin ka bashi ba, da kuɗin da kowa yake bin ka bashi, saboda ko da ka mutu yau da daddaren, gobe da safe magadanka su biya su a cikin abun da ka bari. Idan ka ga suka biya su, ba an rage ma musiba ba na koma ga Allah? To amma sai aka wayi gari za a razana ku da wani labarin da ba shi da tabbas, ba shi da asali, balma asalinsa daga maƙiyanku, amma kuma sai ku ruɗe, ku rinka yayatawa, ku kasa bacci. Idan da gaske za ku mutu ne, rashin bacci zai maganin mutuwa ne? Me ya hana ku koma ga Allah subhanahu wata'ala? Me ya hana ku koma ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka tsarin addinin Allah a lokacin da mihan suka mutane suka samu kansu ayyamul mihan, suka samu kansu ayyamul fitan, tsarin Allah, tsarin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam shine mutane su koma ga asalinsu, su koma ga salafuhum, su koma ila salafihim, salafi hadhihi al-umma, salafu hadhihi al-umma, magabata, managartan magabata, salafus salih, salafus salih, wato managartan magabata waɗanda suka wuce, suka shuɗe, suka bar mu a baya. Me suka yi a ayyamul mihan? Sun lazimci gidajensu, sun taƙaita maganganunsu, sun daina yaɗa abun da ba tabbas. Abu mai tabbas ma ba su yaɗa shi ba, in dai ba ƙala Allahu ƙala Rasulullah ba, ba sa yaɗa komai.
Sai abun da ya shafi ilimin addini. Duk wani abu na yaɗawa, mutum ya ƙyale masu yaɗawa su yaɗa. Amma bai kamata basirar mu ta tafi mu ɗimauce mu rinka yayata abun da ba gaskiya ba. Don haka ayyamul mihan wal fitan, alƙur'ani shine abun riƙewa. Me zai hana idan har za a ce mun yau da daddare mutum zai mutu, to ba sai mutum ya ɗau alƙur'ani ba, yana karantawa da ikhlasin da bai taɓa yin irinsa ba, yana karantawa har mutuwa ta zo, ba shikenan kawai sai ta same shi yana karatun alƙur'ani domin Allah ba. Ko kuma mutum ya tashi ya kama nafilfili saboda an ce yau da daddare zai mutu, mutuwa ta zo ta same shi yana sallah ko yana sujjade ko yana ruku'i. Yana daga cikin min alamati husnil khatima. A ɗauran mutum yana cikin sujjada, a ɗauran mutum yana cikin sallah, a ɗauran mutum yana aikin alkhairi, a ɗauran mutum yana ibada. Balle ma a ce an watsa muku labarai ran daren Juma'a misali. Mutuwa cikin daren Juma'a, dama cikin daren Juma'a an so a yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutuwa ran daren Juma'a, a yi jana'izan ku da safe ran Juma'a, ko ku wayi gari sassafe ranar Juma'a kun yi sallah asuba an ɗauran ku, inda gaske ne, to sai me? Amma sai kawai mutane su ruɗe, kawai su zamanto suna ta isha'at a tsakaninsu, suna ta yayata labaran da ba amfani, kuma sun kasa yin ibada, kuma an ce mutuwa za su yi. Kuma sannan al'ummar musulmai a yau sai suna ci gaba da ƙara fito da abun, suna yayata shi, abun da ƙanƙanin a ce wai don mutum biyu sun rasu akan wani abu ko sun mutu akan wani abu, shikenan sai ku yi ta program akan fito akan wannan abu. Ai ya kamata ku yi shiru kai ku ƙyale shi. Yaya za ku rinka nunawa a TV, kuna nunawa a rediyo, kuna labarai a rediyo akan abu kaza, abun da babu shi, ba a gan shi ba, ba tabbas, kuna ta yayatawa, kuna girmama abun ku da kanku da kanku, wanda an yi ne don a makirci, a cutar da ku, a cutar da addinin musulunci. Idan misali ƙasashen duniya suka ce sun rufe biza na shiganku, farko wanda suka cutu su ne musulmai, domin an rufe bizan Saudiya misali, in a ce haka zai faru. To saboda haka musulmai ya kamata su daina cutar da kansu da kansu, su daina taimakon maƙiyansu wajen yayata labaran da ba gaskiya ba. Wani abun da za a zo a jefi Najeriya da shi, da can akwai a ƙasashe daban-daban. Me yasa da can ba a faɗe shi ba, ba a ma san labarinsa ba, sai yanzu ne kawai Najeriya da babu a shigo da abun cikin dare ɗaya kuma a yayata ya fi ko'ina, wadda ga wasu ƙasashe nan akwai su. Tarihin masana ilimin lafiya sun tabbatar cewa akwai a ƙasa kaza, akwai a ƙasa kaza. A ƙasashen Afirka kawai a ambaci ƙasashe sama da 5 suna da wannan abu, amma ba inda ka ji labari ana faɗa sai Najeriya, da inda bai tabbata ba a zuwa yayata. Saboda me? Ana neman musulman Najeriya kar su yi abun kirki, kar su cimma addininsu, kar su yi abun da Allah ya ɗora musu, kar su yi abun da Allah ya wajabta musu. Ya kamata ayyamul mihan, a kwanakin fitintinu da kwanakin musibu, musulmai su yi taka tsantsan da labaran da za su yada. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mutum fa zai wayi gari yana mu'mini, kafin yamma fa ya zama kafiri. Ta hanyoyi daban-daban ne fa hakan zai faru. Wani fa kalma ne zai amfani da shi kawai ya kafirta, wani aiki zai amfani da shi ya kafirta, wani zai shiga cikin wani abun da bai kamata a shiga ba ne ya kafirta. Wani saboda haka fitina idan ta zo, na tsaye ya zauna, na zaune ya kwanta. A zamanto an bi abu bisa tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da tsoro ko kuma abu na ko kuma kasala ba, ba tare da wai mutum ya ji cewa shi matsoraci ne ko kuma ya ji cewa a'a shi ya zamanto rago ba. A'a, mutum ya ji dukkan jarunta ta taru cikin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka abun da ya koyar da mu, in ka riƙe shi ba jarumin da ya kai ka. In hankalin wani yana ganin cewa tsoro ne, to babu mahaukaci irinsa, domin ba a kwatanta abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'umma a kai, a kwatanta shi ko a sifanta shi da tsoro, ko a sifanta shi da ragwanci, ko a sifanta shi da wani abu na ko wauta. Wannan subhanallah, manzon Allah ya wuce nan. Rashin sanin manzon Allah ya sa muka bar sunnarsa cikin samun magani akan cututtukan da muke kai. Haka kuwa al'ummar musulmai, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, salaful umma, manya-manyan magabata managarta, babu mihan din da ba su gani daban-daban ba, amma sun lazimci Littafin Allah, sun lazimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsaya, suka jure, suka jajirce. Haka ya zama wajibi mu tsaya, mu jure, mu jajirce, mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala cikin abun da duk muka fuskanta, amma mu yi taka tsantsan da harce, mu yi taka tsantsan da harce. Baban za Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh, kuffa alayka hadha, wato ka kame wannan harce. Kame harce ya hada da yanda ake amfani da Facebook. Hatta ɗaliban ilimi a yau suna ba da tsoro, duk wani labari sai sun yada. Da ƙyar na tsira, an yi kaza a guri kaza da ni, da ƙyar na tsira. Wannan duk ba abu ne da ya kamata ka faɗa ba, ba abu ne da ya kamata ka faɗa ba. Bai wuce ka gaya wa wasu aminanka a gida tsakaninka da su ba, domin su taya ka addu'a su kuma yi tarayya da kai cikin abin da ka shiga cikinsa ba. Amma ba abu ne da za ka yaɗa wa duniya ba, ba wani da za ka yaɗa wani ya karanta wanda bai dace ya karanta ba, ba wani da za ka yaɗa duniya masu ƙananan ƙwaƙwalwa su karanta, masu basira su karanta, maza su karanta, mata su karanta, masu marasa lafiya wanda suke fama da jinyan da daga zaran sun firgita za su samu kansu cikin hatsari sai an kai su asibiti. Duk irin wa'annan labaran bai kamata mutane su rinka yaɗa su ba. Ya za ka yaɗa labarin da mai hawan jini dottijo a gida da ya ji wannan labarin zai faɗi? Me kai wajen yaɗa wannan labarin? Amma da ka kame ka yi shiru baka yaɗa ba, yaushe zai ji labarin har ya faɗi a kai shi asibiti? Me yasa mutane ba sa tunani? Me yasa za mu zamanto kamar ba mu san sunnar Manzon Allah ba in mihan da fitan suka zo sallallahu alaihi wasallam? Bayan alhali ba abun da ya bari a duniya sai da ya koya mana, ya koyar da al'umma. Amma mutane kawai sai a ƙyale sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shiga cikin ɗimuwa, a bi koyarwar Yahudawa, a bi koyarwar makiya addinin Allah, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bar mana komai a fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di, kitabullah wa sunnati rasulillah. Ga littafin Allah, ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmai ba za mu koma gare su ba, ba za mu koma ga hankalinmu ba, ba za mu koma ga manya-manyan dattijan malamai ba. In wani abu muka ji labari, me ya hana mu koma gurin dattijan malamai manya-manya? Suna nan a raye. Ba za koma gare su su duba al'amarin, su yi magana da kibra ba, su yi magana da basira, su yi magana da shekaru? Sai kawai matasa ɗaliban ilimi a ta yayata abubuwa har mutum ya rasa abin da zai faɗa. Haka ya ku al'ummar musulmai, abubuwanmu muna buƙatan komawa ga Alƙur'ani cikin kowane irin lokaci, cikin kowane irin yanayi, musamman a yau rayuwar mu ta yau, musamman a yau rayuwar mu ta yau, musamman irin rayuwar da muke ciki a yau ta ɗimuwa da ƙasƙanci da walaƙanci da rashin riƙo da addinin musulunci da rashin gaskiya. Haka musan matsayin musiba. Allah ya faɗa, mu'jiza ce kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za ku ga kaza, za ku ga kaza, za ku ga kaza. Babu wani abu da muke gani a yau face manzon Allah ya ambace shi, ko ya ambace shi da wani suna, ya fito mana da wata sifa, ko kuma muke kiransa da wata suna ba irin sunan da manzon Allah ya kira shi da shi ba. Babu abun face manzon Allah ya bayyana shi radi sallallahu alaihi wasallam. Haka mu da hankali, mu yi abun da yake shine daidai, mu yi abun da yake shine mai kyau, ba mu saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba mu ɗau wani tafarki wanda ba tsarin Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne abubuwan da ya kamata mu faɗaka a irin wa'innan zamani da muke rayuwa. Ba mu san iya shekaru nawa Allah ya kaddara mana za mu rayu ba, kuma ba mu san irin fitintunun da za mu gani a rayuwarmu ba, kuma ba mu san irin yanayin da za mu samu kanmu a fitintunu ba. Don haka mu nemi sabati a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
All across ocean and